Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da za mu tattauna yanzu, za ka iya kallon bidiyon da muka yi na baya akan ilimin pharmacology. To, yau ne za mu kawo ƙarshen mu akan haɗakar receptor da magunguna. Mun yi bayani kuma akan haɗaka mai ƙarfi wacce da wuya kaga ta rabu, irin ta covalent. Mun yi kuma bayanin wayanda ba su da ƙarfi sosai, irin su hydrogen bond da su van der Waals wala da kuma wasu electrostatic bonds. So abin da zan muku bayani yau shin da yau ce lecture ta ƙarshe, masana kimiyyar haɗa magunguna za ka ga sisa saboda su wa'annan wanda suke da ƙwari, suke da wuya ka ga sun rabu, wato suke very strong bonds irin su covalent, yawanci su they are not specific, ma'ana su kamar kan mai uwa da wabi suke yi in sun je. Amma me su kuma wanda suke da weak ɗin nan, su da dai ba su da ƙarfi, ba sa daɗewa, ba wuya sun rabu, amma kuma idan sun je, wanda suke so, wanda ake so su kai wa saƙon, shi kaɗai suke kai wa saƙon. To shi sa yawancin masana kimiyyar magani za su haɗa magani wanda ba wai so suke je kan mai uwa da wabi ba, akwai wani wanda suke so a je a kai wa saƙon shi kaɗai. To sai kaga sun yi amfani da wayannan wayanda ba su da ƙarfi, wato weak bonds ɗin, wanda idan sun je su za su yi aiki, za su kai mai saƙon ne shi kaɗai, za su yi sauri sai su bako. Wayanda kuma ake so su je su kan mai uwa da wabi, masu ƙarfi kenan, sai amfani da wannan masu ƙarfin, tunda su aikin su is non specific, suna yin kan mai uwa da wabi ne, idan suka je da abin da za su yi ma ba komai. Idan kana son kallo wasu bidiyoyin da suka alakanci ilimin pharmacology, za ka iya zuwa da kai tsaye shafin yanar gizo-gizon mu na drkamalmb.com. Na gode.